Ga labarai guda takwas da ke tashe a Barcelona a yau. Farawa da bismillah a labari na farko. Deco na son ƙarfafa gefen hagu na Barcelona da gogaggen ɗan wasa. Sunan da ya fi fice, Alexandre Grimaldo ne a yanzu yake tashe a wannan ɓangare. Ya saba da salon Barca kuma yana da inganci da ƙwarewa. Dan wasan na Bayer Leverkusen tsohon ɗan wasa ne na La Masia kuma burin shi daman ya dawo Barcelona. Deco yana sawa ɗan wasan ido, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. Labari na biyu, AS Monaco ba sa son ɗaukar nauyin dukkan albashin da za su biya Ansu Fati, suna so a raba ne tsakanin Barcelona da kuma su, kamar yadda Gerard Romero ya rawaito. Labari na uku, wasu a ɗakin canja kaya sun zargi Ter Stegen da lalata yanayin ƙungiyar Barcelona a ƙarshen kakar wasan nan, wanda har hakan ya sa aka dinga samun matsala na golan Barcelona, aka dinga zira mai ƙwallaye. Lokacin da ake buƙatar natsuwa, in ji su, suka ce fuskar Ter Stegen ta bayyana tare da nuna ɓacin rai sosai, wanda har yi wasu kalamai da ke nuna cewar yana dawowa zai bence Szczesny. Wannan abu ya harzuƙa Szczesny kuma ya ɓata alaƙa da ke tsakaninsu, wanda har ya sa fushi a tare da shi, wanda hakan ya taɓa muhibba da kuma ƙoƙarin da yake yi, kamar yadda Xavi Navarro daga Diario Sport ya rawaito. Labari na huɗu, Ter Stegen ya fusata sosai, ya shirya domin ya fafata kamar yadda ya yi a shekarar 2016 da mai tsaron raga Bravo, saboda labarin da ake cewa za a siyo Joan Garcia. Amma kulob ɗin fa na ci gaba da nanata masa cewa halin yanzu na daban ne kuma ya bambanta da na da, inda suka tabbatar masa da cewa sarki goma zamani goma ne, kamar yadda Diario Sport ta ƙara rawaitowa. A labari na biyar, Joan Garcia ya nemi tabbaci daga Barcelona bayan ya ji kalaman da Ter Stegen ya yi. Shin shi ne cikakken zaɓi a matsayin golan Barcelona na gaba? Barca dai ta ba da amsa da cewa eh, tare da tayin kwantaragi da ta yi masa na shekara 5, inda ta nanata cewa wannan tayi yana nuna cewa shi ne ɗan wasan da za ta gwada ta yi amfani da shi a yanzu da kuma gobanta, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na shida, Atletico Madrid ba za su biya kuɗin siyan Lenglet ba. Ba sa so su biya, saboda haka ba su biya Barcelona wannan kuɗi ba. Suna ta so Barcelona ta soke kwantaraginsa ne, daga baya kuma sai su zagaye su siye sa, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai, UEFA na shirin hukunta Barcelona kan karya dokar ƙayyade cinikayyar 'yan wasa, wato Financial Fair Play, inda ake tunanin za a yi mata hukunci na rage maki a Champions League ko kuma takurawa wajen yin rijistar 'yan wasa, kamar yadda The Times ta rawaito. A labari na takwas, Barcelona ba za su ɗauki Andrei Ratiu ba a matsayin sabon ɗan wasa mai buga gefen dama na baya, sakamakon kyakkyawan taka rawa da Eric Garcia yake a wannan matsayi da yake bugawa, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? A bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.